A zantawarmu da kamfen coordinator na ƙaramar hukumar Wamakko a jam'iyyar APC, Alhaji Aliyu Oroji, ya kuma bayyana mana da cewa jam'iyyar su ce ke siyasa mafi tsafta a jihar Sokoto. Ya ƙara da cewa 'yan siyasarsa ba sa siyasa ta faɗa domin jam'iyyar su ce ke da nasara. Haka kuma ya ƙara da cewa sun yi tsari mai kyau domin samarwa matasa aikin yi a gari da kuma samarwa mata sana'a domin dogaro da kai. Haka zalika ya ce siyasar Sokoto ana yin ta ne a gida uku: gidan Sanata Aliyu Magatakardan Wamakko, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa da kuma Jarman Sokoto. Ga bayanin nasa kamar haka.
Kuma ni ne coordinator na APC zaɓen shugaban ƙasa zuwa ƙasa a Wamakko Local Government. Sannan kuma ni ne ina cikin membobi na dattijan wannan ƙungiya ta Sokoto. To, na farko dai godiya ga zamu ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada mana wannan rana, kuma ya sa wannan al'amarin da aka taru jama'a sun gani, kowa ya gani, duniya ta gani cewa lalle Wamakko APC ce daga sama har ƙasa, babu da wani tsibiri. Ko da akwai mutum uku kawai suka rage cikin PDP a Wamakko, mu dai a sanin mu yanzu. Kamar wani faɗa wajen rally jiya, akwai mahasada, ɗan hasada, sannan akwai butulu, sannan akwai shawaraki. Su kaɗai suka rage bisa ga ayyukan da mai girma Magatakarda Wamakko ya yi ma Wamakko. Ya nuna mana ɗanmu na, ya nuna mana namuna, ya nuna mana ruwanmu na, ya nuna mana ubanmu ne, ya nuna mana cewa shi dattijo ne, kuma ya mana duk halin da ake yi saboda mu ga ci gaban wannan Wamakko, insha Allah. Mu siyasar mu ba siyasa ba ce ta faɗa, siyasa ce ta kwanciyar hankali, wanda adda nasara baya faɗa. Saboda hakan ga ina kira ga duk samarinmu waɗanda ke yawo da makamai wajen yekuwar zaɓe, to Allah su daina zuwa da makami, ba harkar makamai ce ba. Harka ce wadda ake yi ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu je mu haɗa mu al'umma irin abubuwan da za mu yi musu idan Allah ya sa suka ba mu dama muka shiga gwamnati. Ba harka ba ce ta tashi hankali, kuma ba mu da buƙata haka nan. Ɗan takarar gwamnanmu ya shaida ma jama'a bisa ga alkawali na abin da za shi musamman ga matasa, cewa za a samu musu aikin yi, kowa ya samu walwala, ya samu aikin da za shi. Mata ma waɗanda ba sa da aiki za mu samu musu sana'o'i na hannu saboda su samu ci gaba a garaɓasa tasu. In ka duba siyasar jihar Sokoto gida uku take. Gida uku take: gidan Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, gidan Attahiru Dalhatu Bafarawa, sannan da gidan Umaru Kwabo, Jarman Sokoto AA. Kuma alhamdulillahi, da Magatakarda da Jarma duk wuri guda suke, kuma kowannensu yana da magoya baya cikin manyan mutane. Saboda haka ga idan suka yi wannan magana ɗin, rashin sanin ta faɗi ne kawai suka faɗi haka. Amma bisa ga tabbaci, mun yi wannan ne saboda mai ɗaki shi ya san inda ɗaki ne ka rawa. Ba za ka je karkaruwa nake so in ce. Ba za ka je ka yi ma wani aikin da kila ya fi ka sanin makaman aiki ba. Duk wanda ka ga an sa a ciyaman na kwamitoci, an sa su ne saboda sun san makaman aiki, kuma za su yi aikin nan bil haƙƙi tsakani da Allah, su ga da cewa mun cimma nasara abin da muke nema kenan. Al'ummar Sokoto, ina kira gare su su bar a jam'iyyar PDP, su dawo APC, da ita ce a'ala gare su, ita ce wadda ta san mutuncinsu, ita ce wadda ke karrama su. Wannan gwamnati an yi shekara 8 ta PDP, a shekara 4 dai wanda muka gani na PDP a nan Sokoto. To alhamdulillah, ba mu ga wani abu da ya yi na ci gaba ba wanda za mu iya ganin kamar ya ƙarashe mu gaba. Mutane ba su samu walwala ba, mutane na cikin ƙunci, babu, harkar karatu ta taɓarɓare, harkar asibiti lafiya ita ma ta taɓarɓare, harkar noma ba mu ga abun da ya ba. Saboda haka mu ba mu ga wani abu da ya ba. Saboda haka muna kira ga mutanen Sokoto su wa kansu ƙiyamul laili, su bar wannan jam'iyya su dawo jam'iyyar APC.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi Hausa Bakwai daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.